Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kan kawo hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, idan Allah ya amince mana, a cikin taimakonsa zan kawo wasu tsirrai guda biyar masu matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam, irin waɗanda mutanen ƙasar Sin, wato mutanen China, suka fi amfani da su ta ɓangaren kiwon lafiya. Wani zai ji na ce mutanen ƙasar China sun fi amfani da wannan tsiro, ya yi tunanin sai a China kaɗai ake samunsa. A'a, ba haka ba ne, a ko'ina mafi yawa ana samun waɗannan tsirrai. Sannan zan kawo waɗannan bayani akan waɗannan tsirrai ne sabida mutanenmu mazauna ƙasashen waje. Akwai mutane da yawa da suke ƙorafin mafi yawan itatuwan da nake bayani a kansu itatuwa ne waɗanda ake samu a iya ƙasashen Hausawa kawai ko kuma iya ƙasar Hausa kaɗai. Wasu suna zaune a Turai, wasu suna zaune a ƙasashen China, India da wasu ƙasashe dai nesa da ƙasar Hausawa. In muka faɗi itace sai su rasa ya za su yi su samo waɗannan itace. Nesa ta zo kusa. In Allah ya yarda, itacen da zan yi bayani a kansu a yau itace ne da za ku iya samun su a mafi yawan shagunan tsirrai na gargajiya na ƙasashen da kuke. Ana iya samun su a ƙasashen Turawa, ana iya samun su a ƙasashen da suke ba na Turawa ba. Zan yi bayanin sunayen waɗannan tsirrai da sunansu na Turanci da kuma sunansu na Canisanci in Allah ya so ya yarda. Da farko zan fara da wani tsiro mai tarin albarka wanda muna da shi da yawa a nan ƙasar Hausa, wanda ake kira da suna ginseng, wanda Chinawa, Canisawa suke kiransa da suna Renshen. Wannan tsiro za ku gan shi kamar rogo, kamar saiwa, yana yin ganye, amma saiwoyin na ƙasa su ne waɗanda aka fi amfani da su. Wannan tsiro na ginseng yana da matuƙar amfani wajen magance matsaloli da cututtuka irin na sanyi. Yana kawar da matsalolin sanyi daga cikin jikin mutum. Sannan yana maganin gajiya, yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki, kamar mutumin da ke yawan shan magunguna ba sa tasiri a jikinsa, zai iya yin amfani da wannan magani don yana da tasiri a kai. Haka kuma yana ƙara kuzarin namiji ta ɓangaren mu'amalar aure in Allah ya so ya yarda. Yanda ake amfani da wannan tsiro shi ne, ana tafasa wannan tsiro a ruwa, ma'ana ana yin shayi da shi. In kana da buƙatar zuma ko siga, za a riƙa shan shi da su, in kuma baka da buƙata sai ka sha shi iya shi kaɗai. Wannan magani yana da ƙarfin tasiri da yardar Allah. Tsiro na biyu wanda zan yi bayani a kansa shi ne tsiron da ake kira goji berries, wanda mutanen China suke kiransa da suna Gou Qi Zi. Na dai karanta ne gwargwadon yadda zan iya.
To wannan wato tsiro yana da manya-manyan fa'idoji, amma uku daga cikin fa'idodinsa shi ne yana ƙara ƙarfin gani, sannan yana daidaita lafiyar hanta, haka kuma yana magance matsalar kumburi. Wanda yake fama da matsalar yawan kumburi ba gaira ba dalili, ko ka ga mutum yana ƙiba wacce ba ƙiba ba ce ba, kumburi ne, a riƙa tafasa wannan goji berry. Ana iya amfani da ganyensa, ana iya amfani da ‘'ya'yansa, duk wanda ya samu za a iya amfani da shi. Sai a riƙa tafasawa ana sha kamar dai shayi. In kana buƙatar suga za ka iya sawa, idan ba ka da buƙata ba sai ka sa ba. Sannan ana amfani da wannan goji berry wajen magance ko kuma samar da sauƙi a wajen masu fama da sikila. Wannan magani shi ma yana da tasiri mai yawan gaske da ikon Allah. Sanarwa, wannan ita ce sabuwar lambar wayata wacce duk sanda ake nema na a ita za a riƙa samu na. Magani na uku daga cikin irin magungunan da mutanen ƙasar Sin suka fi amfani da shi ta ɓangaren kiwon lafiya, wani tsiro ne wanda ake kira da suna reishi mushroom. Mutanen China suna kiransa da suna lingzhi.
Hausawa kuma suna kiransa kashin wata, wasu kuma su ce jelar kare. Sabida haka wannan akwai shi a ƙasar Hausa ma.
Shi wannan tsiro ana samunsa kusan a ko'ina, yana da matuƙar tasiri wajen magance matsalar damuwa tare da wato daidaita bugun zuciya. Wanda yake fama da matsalar ciwon zuciya ko wato rashin daidaitar bugun zuciya zai iya amfani da wannan magani. Sannan kuma ana amfani da wannan magani wajen gyara garkuwar jikin mutum, ma'ana dai yana gyaran garkuwar jiki sosai da gaske. Wannan magani tasirinsa ba ɗan kaɗan ba ne ba, insha Allahu. Sai kuma magani na huɗu. Magani na huɗu ana kiransa da suna
Chinese Angelica.
Shi ma ba wani ɓoyayyen tsiro ba ne ba. Chinese Angela yana da matuƙar tasiri wajen magance zafi, raɗaɗi da zugi. Idan kana neman wato maganin zugi na gargajiya sadidan, don ka samu wannan tsiro mai suna Chinese Angela, to an gama. Ana amfani da shi wajen magance matsalar ciwon mara na mata, musamman na lokacin al'ada. Yana da tasiri sosai. Sannan ana amfani da shi wajen gyara jini. Mutumin da yake da wasu cututtuka waɗanda suke a cikin jini, to wannan magani yana da tasiri ba da wasa ba, insha Allahu. Yanda ake amfani da shi, shi ma dai kamar shayi ake tafasa shi. Ana tafasa shi a riƙa kurɓarsa da ɗumi-ɗuminsa. Insha Allahu wannan magani yana da tasiri ba ɗan kaɗan. Magani na biyar shi ne wanda sunansa Astragalus. Sunan da mutanen China suke kiransa shi ne Huang Qi. Wannan magani yana da matuƙar tasiri a wajen magance matsalar mura, yawan ciwon kai, yawan jiri, tari, ciwon maƙogwaro, wato dai a taƙaice tun daga nan abin da ya sauko zuwa ƙirji, majina wacce take ba wa mutum matsala ta ɓangaren daga ƙirji zuwa maƙogwaro zuwa cikin kansa, in Allah ya so ya yarda Wannan maganin yana da matuƙar tasiri domin kawar da waɗannan matsaloli. Kuma shi ma dai kamar sauran, ana tafasa shi ne a riƙa kurɓarsa da ɗumi kamar shayi. In ana so za a iya sa suga, in ba a buƙatar suga za a iya sha haka. Wannan magani yana da amfani ƙwarai da gaske. Wannan su ne taƙaitattun magunguna guda biyar waɗanda na alƙawarta zan kawo irin na mutanen ƙasar Sin. Zan ci gaba in Allah ya so ya yarda da kawo wasu magungunan daban-daban, ba wai sai iya irin na Hausawa kaɗai ba. Kuma zan tabbatar magungunan da na kawo ana iya samun su a irin gurarenmu na Hausawa da kuma ƙasashen waje, sabida ‘yan uwa mazauna ƙasashen waje, da izinin Allah. Wanda bai fahimci sunayen nan ba, dama ga shi kowane suna na faɗa na nuna hotonsa kuma na rubuta sunansa yanda ake kiransa. Abinda duk baka gane ba, ka tambaya a wajen masanansu, ko kuma ka yi searching da wayarka ka rubuta sunansa ko ka tura hotonsa. In Allah ya yarda za ka samu ƙarin bayanai fiye ma da waɗanda na yi. Wannan dai na kawo ne ga waɗanda ba su san su ba sai su san su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.